Sauraron mu, Assalamu alaikum. Shirin daga marubutan mu ne wanda yake zo maku daga nan gidan rediyon Vision FM. Tare da ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda Kamal ya zo gidan su Sa'ib yake ci gaba da gaggaya masa maganganu. Sa'ib ya fusata da jin wannan dogon cin mutuncin, dan sai yanzu ya gano daga inda yake, ya ce, "Kai ɗan talakawa." Shi ma Kamal a fusacen ya ɗaga masa hannu, "Kai ɗan dabbobi, ka bar ni in ƙarasa, ina da tabbatar maka daga kai har mahaifiyarka da take ɗaure maka gindi. Za ku girbi duka abin da kuka shuka nan da ɗan lokaci. Wallahi haƙƙin Ibba ba zai taɓa barka ka zauna lafiya ba, tun a duniya sai ka ga sakamakonka. Cikin da kai mata kuwa, da zarar ta haife za mu kawo ma mahaifiyarka ta goya." A cikin kuma littafin nan ne na rayuwar Hibba wanda Hafsat Eladan ta wallafa. IBR Central Market ya aiko mu da littafin, yanzu kuma shirin zai ɗora. Saib ya zo iya wuya sai huci yake da zara ido, tabbas ba don ganin siffar Kamal ba da ya rufe shi da duka. To ya tabbata ba zai iya bugun shi ba, don haka ya ce, "Kai ɗan wane ne a garin nan da zaka zo har gidanmu kana zagi na? Ko baka san waye ni ba?" Ya ƙara harzuka. Kamal ya ce, "Kai waye da ya wuce marar tarbiyya, wanda ya asara, wanda da haihuwar irin ku gara barinku? Kai waye da ya wuce lalatacce mai ƙoƙarin lalata tarbiyyar 'ya'yan mutunci?" Saib ya saki wani murmushi ya ce, "Ni gagara ba ne wanda duk abin da na aikata sai dai a bini da Allah ya isa. Hibba ce ne abin da nake so da ita, babu abin da aka isa a yi min. Mutuwar mahaifiyarta kuwa bata shafe ni ba, sannan ciki ma sai dai ku san yadda za ku yi da shi, don ba zan amsa ba." Kamal ya sake cewa a fusace, "Wannan ne kuma baka isa ba. Mahaifiyarka ce za ta goya shi ba Hibba ba, kuma ka sani ba ciki ba, ko haihuwa 10 Hibba ta ba zan fasa aurenta ba, kai kuma da sannu Allah zai saka mata." Sa'ib ya sheƙe da dariya, "Au, iyaka abin da naka ya tsaya kenan a surutun kawai da na wohi. Na zaci ƙarata za ku kai a kulle ni." Kamal ya juya yana cewa, "Kai ai baka da ilimi, baka san Allah ba. Ai mu mun yi mai wuyar, mun kai ƙararka kotun ƙoli wadda babu cuta ko zalunci, wato kotun Allah, wadda duk daɗewa ni da kai da kowa za mu je ta, idan baka sani ba sai ka bincika." Ya wuce ya yi tafiyarsa, ransa na suya da tsananin tsanar wannan mahaluki. Saib ma ya bi bayansa da kallo a fusace, don haƙiƙa maganganunsa sun ɓata ransa sosai. Sai ya juya ciki yana sakin tsaki. Kwana 3 suna karɓar gaisuwa daga tsirarin mutane da suka samu, domin zaman mutuwar ma sai kana da shi za ka ga tururuwar mutane. To su a wurinsu hakan ma ya fi musu, domin ba su da abincin da za su bai wa jama'a. A wajen dai babu kowa idan ka ɗauke Kamal, sai Umar abokinsa da wasu mutane biyu cikin abokanansa, sai ko tsirarin mutanen unguwar. Abba dama ya ce ba zai zauna ba, kuma da gaske yake, yana cikin gida ɗakin Lami ko kuma ya ficewarsa yawon gabansa. A cikin gida Hibba ce da Antimara, sai Hajiya Habiba matar baban Kamal, sai Salamatu wadda take zuwa ita kullum tunda a kusa suke, to sai maƙotansu mutane guda biyu, sai tsiraran masu zuwa gaisuwa. A kwanaki ukun nan Hibba ta ƙi ci ta ƙi sha, don sai da aka kira Muhammad mai kemis ya mata ƙarin ruwa. Ba ta magana da kowa, sallah kawai ke tashinta. Ita ma a zaune take yin ta saboda jirin da ke ɗibar ta. Ko da a zaune take, cikin kwanaki ukun nan ta dawo kamar wadda ta shekara tana jinya. Ba ta da aiki sai kwanciya tana zirarar da hawaye, ko gaisuwa kai mata sai dai ta kalle ka da idonta. Ba za ta iya amsa maka ba, abin gwanin ban tausayi. Idan aka matsa mata ta ci abinci sai ta rushe da kuka, duk iya yadda Kamal ke lallaminta ta ƙi, har dabarunsa suka ƙare ga zazzaɓi da ya rufe ta. Washe garin mutuwar ta ƙi yadda ta ci komai balle ta sha magani. Kamal ne a gabanta kamar ya kuka yake dubanta ya ce, "Ashe Hibba baki da tawakkali, baki yarda da hukuncin Ubangiji ba, so kike ki kashe kanki da yunwa. Me zai sa ki aro abin da ba halinki ba na taurin kai? Shin wannan abin da kike yi zai dawo da Umma ne yanzu? Shin baki so na yi farin ciki a rayuwa? Kina cikin wannan yanayin ba kya so Anti Maraƙisiya ta yi farin ciki bayan halin da muke ciki kina sake ɗaga mu hankali. Dukkaninmu fa muna cikin ƙunci da tashin hankali irin wanda kike ciki. Duk da dai kin fi mu, amma haƙuri muke yi. Muna mayar da lamarin mu wurin Ubangiji, muna bin Umma da addu'a wadda ita ce soyayyar mu da ita a yanzu." Hibba ta kalle shi darnannin idanunta wanda har suka ƙanƙance suka kuma kumbura bayan ja da suka daɗa yi, ta ce da dakusasshiyar muryarta, Kamal, bani sha'awar komai, komai ya daina bani sha'awa, komai ya daina burge ni. A ganina ana cin abinci ne don a ji daɗi a rayu, ana shan magani don a samu lafiya. A yanzu duka bani murna da su. Ku banni a haka ni ma har ajali na ya sauka. Tuntuni na fahimci an halicce ni ne don na ta cin karo da bala'o'in rayuwa. An samar da rayuwata ne don a yi ta jaraba ni da abubuwan da za su fi ƙarfin ƙwaƙwalwata. Bayan ni ɗin baiwa ce mai cike da rauni da kasawa, shi kenan zan rayu akan hakan. Idon Kamal ya cicciko da ƙwallaye, dabara ya mayar da su yana cewa, ki sani Hibba, rayuwa na tafe ne da jarabawa. Kuma hakan ba yana nufin Allah ya manta da kai ko baya son ka ba ne. Sai Allah yana son ka ma sannan zai jarabce ka, sannan cikar imanin kowane mumini yadda da ƙaddara ne. Amma ki sani Hibba, zaɓaɓɓun mutane ake jarabawa, kada ki fushi da yin Allah. Fushin da zai taɓa miki imanin ki haƙuri, Allah ba zai bar ki haka nan ba. Ni ɗin nan Kamal, muddin ina duniya Hibba ba zan bari ki kukan maraici ba. Zan zame miki ko da rabin madadin Umma ne, zan samar miki da ingantacciyar rayuwa a duniyar ki da izinin Allah. Amma halin da kika jefa kanki yana ɗaga hankalina, ko kusa baya min daɗi. Ki taimake mu ki cire damuwa. Ko da ba duka bace a ranki, ki ci abinci, ki sha magani, ki samu ƙarfin jikin da zaki iya ibada, ki nema wa Umma rahamar Ubangiji. Duk da zaton mu yana nuna cewa Umma na gidan aljanna. Hibba ta daura zuciyarta cikin jinjinawa Kamal, masoyin da samun irinsa a wannan lokaci sai an tona. Yana son ta ita da tawayarta da lalurarta da gazawarta. A hankali ta yi magana cikin sanyin murya ta ce, da yadda Allah na daina Kamal, daga yau zan rage. Ya ji daɗi har da ɗan murmushi ya ce, na gode Hibba. Sai ya janyo Samirar da aka aje mata mai cike da abinci. Ya buɗe ya ce, to bismillah Hibba, daure ki ci abincin nan, idan kuma a baki zan baki duk sai in baki. Ta girgiza kai, zan ci da kaina. Haka ta dinga tura kamar tana cin magani. Amma bata jima da farawa ba ta fara sheƙo amai a cikin abincin da jikinta har da jikin Kamal. Ya sauri ya tashi yana mata sannu, ya ɗauko buta ya wanke gurin ya zuba mata ta ɗauraye jikinta. Anti Mara ta taimaka mata ta sauya wasu kayan don aman ya sake kashe mata jiki. Ga ciki babu komai, ga kuma lalurar juna biyu. Kamal ya fice ya je ya siyo mata madarar Hollandia mai sanyi da kek. Ya dawo ya sanya ta a gaba, sai da ta sha ita ma ko rabi bata sha ba. Ta dinga amai kamar za ta amayar da kayan cikinta. Hankalin Kamal ya tashi ya tsira mata ido bayan an gyara wurin ya ce, to Hibba, me kike son ci? Ta girgiza kai ta kasa magana. Bawan Allah ya sake ficewa ya siyo mata kaza da ragowar kuɗin jikinsa. Dan sai da ma Umar ya cika masa, ya dawo ya sake sanya ta a gaba ta ci kaɗan ta sha madarar. An yi sa'a wannan karan ba ta yi amai ba. Sannan ya ba ta magungunan ta ta sha. Ta kwanta, sai a lokacin hankalinsa ya kwanta. Anti Maraƙisiya da ke jeme a gefe ta ce, an gode Kamal, Allah ya bar zumunci. Ya ɗan yi yaƙe cikin tausayinta don ita ma sai da aka yi mata ƙarin ruwa ta sha kuma magunguna sannan ta dawo daidai. Ya miƙe a sanye ya fice ƙofar gidan. Tun ranar uku kowa ya watse sai Hibba da Anti Maraƙisiya, kewa ta ishe su. Mutuwar Umma ta dawo musu sabuwa, suka kulle ɗaki suka rungume juna da bebin Umma Hisham wanda yake ɗan kwanaki 63 a duniya. Shi ma wasu da yawa sun yi kuka don tausayinsa. Kuka kawai yake rusa yana neman mahaifiyarsa ta bashi abinci, amma babu ita a duniya. Dole aka je a wurin likita ya rubuta madarar da za a dinga bashi. Kamal ne ya siyo madarar ake bashi. Hibba ta rungume shi tana jin wani kaɗaici, kewa da babbar asarar da ta yi suna kewaye rayuwarta daga ita sai Hisham. Umma ta bari sai Anti Maraƙisiya sai kuma gwarzon masoyi Kamal. Tunarin Hisham ya fara sabawa ya amshi madara yana sha sosai, babu abin da ya dame shi, ya yi bulbul da shi. Hibba da ta kalle shi sai hawaye su subuce mata. Kullum kafar Kamal na gidan, ya kasa aiwatar da aikin komai, ko a daidaita sahun nasa. Ƙaninsa Garzali ya baiwa yake zuwa, idan ya dawo sai su raba abin da ya samu. Duk abin da ya samu a hidimar Hibba yake karewa, har bashi ya amsa da yawa don ita safe rana dare yana tare da ita yana mata nasiha da tausan kalamai. Babu laifi ta ɗan samu natsuwa, amma fa da zarar ta kaɗaice sai ta ƙunshe kanta a tsakanin cinyoyinta tana kuka mara sauti, musamman idan ta tuno cikin da ke jikinta wanda bata san yaya za ta yi da shi ba. Kin huta Umma, wallahi kin huta da bala'in da ke cikin wannan duniyar.
Haƙurin da kika yi, Allah ya sa ya zamo silar shigarki aljanna. Ubangiji ya kyautata makwancinki. Kalamanta kenan idan ta kaɗaice cikin kuka, sai kuma nasihar Umma ta faɗo mata a rai na ana saura kwana 3 ta mutu da ta yi mata a cikin hira, ashe nasiha take mata, mutuwa za ta yi ta barta. A duk halin da kika samu kanki Hibba, ki zamo mai haƙuri da juriya tare da karɓar kowace irin ƙaddara. Ita duniya da kika gani kurkukun mumini ce, sannan kuma aljannar kafiri ce. Ki daina faɗin wai ba mu jin daɗi. Wane jin daɗi za mu nema wanda ya wuce na lahira? A kullum addu'a ta Ubangiji ya bamu na lahira, tunda a duniyar ga yadda muka samu kanmu. Hibba, ina horonki da nacewa da roƙon Allah, kina ganin sauƙi ko ba kya ganin, addu'ar nan ba za ta taɓa faɗuwa a ƙasa ba. Wallahi sai kin tsince ta a duniya ko a lahira. Allah yana son bayinsa masu roƙonsa. Wata addu'ar Ubangiji yakan jinkirta karɓarta ne saboda yana jin daɗin addu'ar bawansa. Sai ya ce jinkirta biya masa buƙata. Wani ma sai ya je lahira sai Allah ya ce, bawana, ka roƙe ni kaza da kaza a duniya, to yanzu ladan addu'arka shine kaza da kaza. Sai bawa ya ji ina ma ba a karɓi kowace addu'arsa a duniya ba, an bari sai a lahira saboda yawan abin da ya gani. Saboda haka kada ki sakaci uwata. Hibba ta kwantar da Hisham da ya bacci, ta zame ta kwanta sosai tana share ƙwallon da ke zuba a idanunta. Sama lokacin da Umma take mata maganar, hankalinta bai taɓa kawowa Umma mutuwa za ta yi ba, balle ta zaton nasiha ce, domin ita ce hira mai tsayi ta ƙarshe da suka yi da Umma. Ashe ita Umma ta ga abin da ta gani. Wayyo Umma, na san dogaranki da Allah zai saka miki, tunda a duniya bai biya miki ba, na san a lahira kina cikin jin daɗi. Amma kin bar ni cikin duniya da wawa keken giɓin da ba za ni cike shi ba. Umma ta, Allah ya saka miki zaluncin da Abba ya miki. Allah ya saka miki cutar da Sa'ib ya miki. Haka Hibba za ta kasance tana ta maganganu tana sharar hawaye. Ta kasa sabawa da rashin mahaifiyarta duk da akwai Anti Maraƙisiya a tare da ita. Duk sanda ta ga kayan Umma ko wasu abubuwan amfaninta, ba ta sanin sanda kuka zai goce mata, duk sai gidan yi mata baki da duhu. To amma ta hakikance ba ta da wurin da ya fi nan ɗin idan dai ba gidan Kamal ba. Ranar da Umma ta cika sati da mutuwa, Anti Maraƙisiya ta shirin komawa Dutse don babu yadda ta iya saboda sanin halin mijinta. Domin tun kwana 3 ya soma damunta akan ta dawo saboda baya son fita sam. Kuma tun ranar da ya kawo ta aka yi jana'izar Umma da shi ya wuce, a ranar bai sake dawowa ba. Illa waya da ya mata ran kwana 3 ta ce masa ya haƙuri ta yi sati dan saboda Hibba. Da ƙyar ya amince. Ko kusa Anti Maraƙisiya ba ta son koma gidan Alhaji Badamasi, gidansa da aurensa sun fice mata a zuciya. Dan dai kawai bata da yadda za ta yi ne, idan ta bar gidansa bata da wurin tsugunnawa. Ita kanta Hibba na cike da damuwar da ke ramar da Anti Maraƙisiya, wadda daga gani tana cikin damuwa. Dan dai ta ƙi faɗi ne kawai. Tana sane lokacin da Umma ta matsanta mata akan ta faɗi mata damuwarta lokacin haihuwar Hisham, amma Anti Maraƙisiya ta ce babu komai. Ita tsoronta kada ta ƙara wa Umma damuwa, shi yasa ta ƙi faɗi. Gashi abin da take gudu da ‘'yar uwar tata dai ya faru da ita. Tun ana gobe bakwai, Anti Maraƙisiya da Hibba ke kukan yadda za a yi su rabu. Anti Maraƙisiya ta haƙiƙance mijinta ba zai amince shi da zaman Hibba a gidansa ba, balle ta ce za ta tafi da ita. Haka ma Abban ba ta da tabbacin zai iya bar mata Hibban. Jaririn ma da ta ce za ta tafi da shi, ta san sai sun kai ruwa rana da mijinta. Duk da dai ta ƙudurci akan hakan, idan ya ƙi sai dai ya sake ta. Idan ya so ko a bola ne ta je su rayu, amma ba za ta taɓa barin jariri a hannun Hibba ba. Ita ma ta ji da kanta kwanciyar hankalinta da Kamal yake tare da Hibba. Ta kuma tabbatar ba zai bar ta temaraici ba. Aurensu ma saboda cikin jikinta ne ba zai yiwu ba. Da a cikin wata 2 za a tilasta a yi shi, amma dole a jira ta haihu. Anti Maraƙisiya ta so a zubar da cikin, Kamal ya ce a'a, idan an yi hakan an yi laifi. Ai haƙuri da yin Allah, tilas zai a haka suka haƙura. Ranar sati guda Anti Maraƙisiya na shirin tafiya tana sharar ƙwalla, Hibba na gefe a rakuɓe rungume da Hisham tana shashshekar kukan yadda za ta iya rabuwa da Maraƙisiya te rayuwa ita kaɗai a ɗakin nan. Sai ga Abba ya bankaɗo labulen ɗakin ya shigo. Su duka gabansu sai da ya faɗi. Balle Hibba da ta zaro ido waje tana addu'a a ranta. Ya tokare a bakin ƙofa yana cewa idonsa akan Hibba. An gama hidimar mutuwa, saboda haka ba zan saka miki ido ki haifa min cikin ki a gidana ba. Don haka na yanke shawarar kawar da ki, ma'ana zan aurar da ki.
Wa iyazu billah. Ai sai ga Hibba a tsaye hannunta a ƙirjinta. Anti Maraƙisiya ta saki kayan hannunta tana kallon Abba ta ce, "Aure kuma, Alhaji?" Ya watsa mata idanu ya ce a gadaranci, "Aure kuwa, ko kuwa zaki hana ni?" Ta girgiza kai a sanye ya ce, "Ok, ai na zaci a matsayinki na ƙanwar mahaifiyarta zaki hana ni." Sai ya juya ya kalli Hibba wadda take rawar disko ya ce, "Ki shirya, cikin satin nan mijin da na yi maki zai zo, wato Alhaji Namadi. Dan shi kaɗai ne ya dace da ke, shi kaɗai ne zai iya auren ki da cikin da ke jikinki." Hibba ta tafi lu za ta kife tun da ta ji sunan Namadi da Abba ya abbata. Anti Maraƙisiya ta yi saurin tallafar ta, abin haushi bata suma ba, don haka ta sanya wa Abba ido cikin wata irin gigita kafin kuka ya ƙwace mata. "Abba, Namadi fa shi zaka aura min? Abba, na shiga uku. Abba, ka ji kaina, ina da Kamal. Ka sani tuntun yake so na, jira yake." A fusace Abba ya ɗaga mata hannu. "Dakata. Shin akwai wanda ya dace da ke irin Namadi ɗin? Ko shi ai taimakon ki zai yi. Wannan munafikin yaron ba zan bashi ke ba. Namadi ne mijinki." A nan Anti Maraƙisiya ta sanya baki, "Haba Alhaji, Kamalu fa shi ke son Hibba tun ba yanzu ba. Shekara da shekaru yana ɗawainiya da su da ita da mahaifiyarta, sannan duk da lalurar da take tare da ita bai fasa santa ba, a yanzu jira yake ta haihu a ɗaura musu aure. Idan aka hana shi an yi butulci kuma an yi zalunci." Abba ya ɗaga mata hannu. "To ina son ki saurara kin ji, na rantse da Allah ba zan baiwa wannan munafikin yaron ita ba, Namadi zan baiwa ita. Nan da wata guda ya zo ya tafi da ita, idan dai ni dai zan daina ganin ta." Anti Maraƙisiya ta zaro ido duk da bata san wane ne Namadin ba ta ce, "Alhaji, ka manta babu aure ga Hibba a yanzu har sai ta haihu." Sannan ya sake katse ta. "A gidan wa zaki haihu? Wallahi ba a gidana ba, ta je can gidansa ta haife masa, na san shi zai karɓi ɗanɗan ya riƙe." Hawaye ya zubo wa Anti Maraƙisiya ganin Hibba ta zube tana rusa wani irin kuka. A kausashe ta ce, "Kada dai ka ce min jahili ne, kai da zaka ɗauki yarinya da ciki ka aurar da ita su je su zaman haramci. Hakika idan kai haka ka saba wa dokar Allah." A fusace ya ce, "Ke Maraƙisiya, ki fita a idona, wallahi zan karya ki in ga gatanki. To ita abinda Allah yake so ne tai, gata nan da ciki bata da aure, ko kuwa ita ta bi dokar Allah ne? Ai dokar Allah ita ma ta saba." Kuka sosai Anti Maraƙisiya ke yi na tsananin tsanar wannan mutumin. "Ashe ba mu gaya maka fyaɗe aka yi mata ba? Kada ka cuci marainiyar Allah don kana mahaifinta. Idan ka haka Allah ba zai ƙyale ka ba." Anti Maraƙisiya ke faɗi cikin murya kuka tana ajiyewa ya ɗauka. "Ƙarya ne, babu wani fyaɗe, ai dama tuntuni na lura ta riga ta zama mai zaman kanta. Aure kuwa kamar an yi an gama, idan kuma ke kika haifar min ita sai in gani, mara kunya fitsararriya." Sai ya juya ya fice a fusace yana bambami. Lami da ke laɓe ta juya ɗaki tana doka tsalle, dama ita ta kawo shawara a bada Hibba ga Namadi don faɗin garin nan shine zai iya aurenta. A take Abba ya amince har da godiya ga Lami don ta kawo shawara mai kyau. Da ƙyar Anti Maraƙisiya ta daura zuciyarta ta haɗiye kukanta don ganin halin da Hibba ke ciki. Ga Hisham da kuka da hayaniyar Abba suka tashe shi yake ta tsula kuka. Ta ɗauke shi ta rungume shi na lallashi, sannan lokaci ɗaya ta dafa kafaɗar Hibba cikin raunin murya ta ce, "Hibba, anya mahaifinki yana da ɗigon imani a ransa kuwa? Yana tsoron Allah kuwa? Yana da ilimin addini a ransa? Ga dukkan alamu jahili ne, bai san bihin ba." Hibba na kuka take cewa, "Gaskiya ne zancenki, ilimi bai wadace shi ba. Shi yasa yake son tura ni gidan Namadi. Yana so ya aura ni ga mutumin da kowa ke gudunsa, mutumin da bai san komai ba sai aure da saki. Gurgu, tsoho mara cikakken asali. Na shiga uku. Shin wannan wace irin masifar rayuwa ce take samuna? Hakika ba dan na san hukuncin wanda ya kashe kansa ba, da na kashe kaina na huta da wannan wahalalliyar rayuwar. Anti, yanzu idan aka raba ni da Kamal ina zan sa rayuwata? Anti, ki taimake ni, Kamal kaɗai ya rage mai suna bayan ke. Abba baya son sa, kuma ni ma baya sona." Sai ta rukunkume Anti Maraƙisiya tana wani irin kuka. Anti Maraƙisiya bata da zaɓi baya ga kukan ita ma. Ta haɗa su duka ta rungume. Namadi wani mutum ne da ke zaune a unguwarsu gaba kaɗan da su. Shekarunsa akalla za su kai 48 zuwa 50. Ƙyamusasshe ne kuma gurgu ne don ƙafarsa ɗaya wurga ta yake yi. Matansa na aure huɗu, ko da yake idan ƙidaya za a yi, matansa sun doshi 30. Aure yake ya saki, duk macen da tsautsayin fyaɗe ko ciki ya same ta, ya ce shi koma bata da uba, to zai iya aurenta. Sannan ba ciki ba, idan haihuwarta 100 aka kawo masa zai aura, don haka gidansa Ke cike da 'ya'ya sun fi 50. Wasu nasa, wasu ba nasa ba, ko da yake rayuwar gidan nasa san babu Allah da Annabi a cikinta. Domin auren yake yi bisa son zuciyarsa, ba wai haƙiƙanin auren da ya halatta ba. An sha ɗaura masa aure da yarinya tana ɗauke da ciki, ko kuma an mata fyaɗe. Ta zo ta haihu a gidansa, haka auren kisan wuta duk yana yi da matan da ke son komawa gidajen mazajensu. Hatsabibin mutum ne fiye da zato. Ba shi da wani cikakken asali. Ya shigo garin ne ya sayi gida, an ce har tsafi yana yi. Don kuwa an fi zaton asirce mutane yayi, aka kasa yin maganinsa, aka sanya masa ido. Yake wannan aure-auren wanda ya saba wa addinin Musulunci. An sha haɗa mitin a kansa yadda za a kore shi daga anguwar. Amma idan aka yi zama ɗaya ba a ƙarawa. Sannan babu mai iya zuwa ya tarbe shi da maganar. Ya yi suna sosai, a yanzu haka mata huɗu ne a gidansa. Biyu ba su da uba, waɗanda suka rasa mai aurensu, ɗaya kuma ta zo ta haifa masa ɗan da ba nasa ba, yanzu haka ta ma kusa haifa masa wani. Ɗayar kuma tsohuwar mai zaman kanta ce da ta ƙare mata ta zo ya aure ta, da zarar ya samu wata ko an kawo masa tallan wata zai je ya saki wata ya kawo wata. Namadi ba shi da kamun kai, akwai wata dattijuwa da ya aje tana kula masa da yara yana biyan ta, akwai wata 'yar sama da aka ce shi ne ya mata ciki ta haifa masa, har yanzu ma ana zaton neman ta yake don ya ƙi aurar da ita, ko da yake da wuya ma a ce ta samu miji. Ba kuɗi gare shi ba, kuma dai ba talaka ba ne ba, amma fa duk wadda ta shigo gidan surfe da daka har sai ta gode Allah, don babu wani abinci a gidan illa tuwo. Tuwon ma tuwon masara ko na dawa. Ya ajiye su buhu-buhu, sai sati-sati ake dafa shinkafa a gidan, wato duk ranar Juma'a. Idan kuma mace ta yi masa laifi, idan ya soma jibgarta kamar an aiko shi, haka su kansu a tsakanin mata da 'ya'yan kullum a cikin faɗa ake, mai ƙarfi ya zana mara ƙarfi. Rayuwa ce dai ake yi ta dabbobi ba irin ta bil'adama ba, domin ibada ma a gidan sai wanda ya ga dama yake yi. Gidan ba wani babba ba ne ba, ɗakuna huɗu ne falle-falle. A tsakar gidan akwai nasa a ciki wanda a nan ne yake aje duk amaryar da ya, dan shi baya raba girki ga matan shi, duk inda ya mashi nan zai je. Wannan ita ce rayuwar gidan Namadi wadda Abba ke son ya miƙa ɗiyarsa kamulalliya irin Hibba a gidan. Lokacin da Abba ya zo wa da Namadi maganar Hibba, ya yi matuƙar farin ciki duk da bai santa ba. A take ya ce, "Haba Alhaji, ai babu wata matsala, ko ciki 10 ne a jikinta ina so. Zan amshe su ita da cikin ta haifa a gidana, kuma zan riƙe ɗan ko 'yar. Yaushe kake son a yi auren?" To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin. A madadin wanda ya tace shirin, Naziru Suleiman Man Bakori, taku mai son farin cikin kura da a cika birnin kaki fatan alkhairi.